Assalamu alaikum masu kallon mu da masu sauran, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka ta Habib 24. A yau za mu koyar da ku yanda ake yin istikhara, wato neman zaɓin Ubangiji a dukkan wani al'amari da za ka yi a rayuwarka. Yana da kyau ka nemi zaɓin Ubangiji. To yau za mu yi duba ne akan ya ake yin istikhara. Insha Allahu za mu koyar da yanda ake yin sallar istikhara, neman zaɓin Allah. Assalamu alaikum. Kamar yadda muka yi alƙawari, za mu koyar da yanda ake yin istikhara, neman zaɓin Allah. Wata sallah ce mai raka'o'i biyu, wacce yinta sunna ce mai ƙarfi, wacce manzon Allah ya koyar da sahabbansa, wannan sallah har ta zo gare mu kamar yadda Alƙur'ani ya iso gare mu. Sallah ce da ake yin ta yayin neman zaɓin Ubangiji Maɗaukakin Sarki akan wani al'amari da ka sa a gaba, misali kamar za ka yi aure, ko za ka sayi gida, ko kuma wani aiki ne za ka yi ko na gwamnati ko da wani kamfani. To yana da kyau ka nemi zaɓin Allah akan wannan abun zai yi kyau a gare ka. Sai dai ita wannan sallar ba ana yin ta akan abin da yake wajibi ba ne ba, sai akan abin da yake mustahabi, kamar neman zaɓin Allah kamar yadda muka sanar da ku. Kaga kamar azumin Ramadan ko kuma sallah da kake yi yau da gobe ai wajibi ne, to ba a yi akan ta akan ka yi ta ko kuma a'a, sai dai abin da bai zama wajibi ba kuma kana so ka yi, to akan haka ake yin sallah, ko kuma salloli biyar na farilla, ko kuma fitar da zakka, ko kuma azumin Litinin da Alhamis. Sai dai wasu malaman sun yi karo wajen fitar da fatawa akan yin wannan sallah. Kamar a ce mutum ne yake son yin umara karo na biyu, lokaci guda kuma yana so ya je kamar wata ƙasar neman ilimi ko kuma yawon buɗe idanu. To hakan sai ya nemi zaɓi a wajen Ubangiji. Haƙiƙa wanda ya nemi zaɓin Allah mahalicci kuma ya yi shawara da manyan magabata, misali iyayenka ko kuma yayyenka ko abokanka ko kuma dai wani wanda ka yadda da in ya baka shawara ba za ka yi nadama ba. To insha Allahu za ka samu yardar Allah ciki in ka aiwatar da wannan sallah. Hadisi ya zo daga Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ya ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana koya mana yin istikhara, wato neman zaɓin Allah a cikin dukkanin al'amura, kamar yadda yake koya mana sura daga cikin surorin Alƙur'ani. Ya kasance idan ɗayanku ya yi niyyar yin wani al'amari, to ya yi sallah raka'a biyu wacce ba farilla ba, ma'ana sallar nafila. Bayan ya tashi tsakar dare sai ya yi wannan sallar raka'a biyu. Bayan ya gama ya yi wa Annabi salati, sai ya karanta wannan addu'ar: Allahumma inni astakhairuka, Allahumma inni astakhairuka bi ilmika, bi ilmika, wa astaqdiruka, wa astaqdiruka bi qudratika, bi qudratika, wa as'aluka min fadlikal azim, wa as'aluka min fadlikal azim, fa innaka taqdiru wa la aqdiru, fa innaka taqdiru wa la aqdiru, wa la aqdiru, Wa ta'lamu wala a'lamu wa anta allamul ghuyubi. Wala aqdiru wala ta'lamu wala a'lamu wa anta allamul ghuyub, wa anta allamul ghuyubi. To yayin da ka zo kan wannan allamul ghuyubi ɗin nan, to a nan za ka saka duk wata buƙata taka, sai ka faɗa Ubangiji, ka ci kana neman zaɓin shi akan wannan abin da kake so ka aiwatar. Inda alkhairi Allah ya tabbatar, in kuma da wani abu Allah ya canja maka da mafi alkhairi, sai ka ci gaba a cikin wannan dai addu'ar. Bayan ka yi sallan nan raka'a biyu, sai ka kana yin wannan addu'ar, ka zo nan daidai alamul guyubi ɗin nan, sai ka ɗaga hannu ka ce, sai ka ci gaba. Bayan ka tsaya a nan daidai alamul guyubi ɗin nan inda makaranta, sai ka ci gaba. Allahumma in kunta ta'lamu an hazal amra, Allahumma in kunta ta'lamu an hazal amra khairan li fid dunya wa mashi wa aqibati, wa mashi wa aqibati amri, faqdirhu li wa yassirhu li summa barak li fihi, wa yassirhu li summa barak li fihi. Wa in kunta ta'lamu an hazal amra, wa in kunta ta'lamu an hazal amra sharru fid dunya, wa in kunta ta'lamu an hazal amra sharru fid dunya wa ma'ashi wa aqibati amri, wa ma'ashi wa aqibati amri, fasrifhu anni wa yasrifni anhu, fasrifhu anni wa yasrifni anhu, waqdir li alkhaira haythu, waqdir li alkhaira haythu, waqdir li alkhaira haythu kana summa rdini bihi, waqdir li alkhaira haythu kana summa rdini bihi. Shikenan, sai ka ƙara da yi wa Annabi salati. Daga nan ka idar da wannan sallar, sai ka samu ka kwanta ka yi baccinka. Insha Allahu za ka sami zaɓi da sakamako mai kyau. Abin da ka ce cikin wannan addu'ar taka: ya Ubangiji na, ina neman ka da iliminka, kuma ina neman tabbatarwar ikonka, ina roƙon falalarka mai girma. Kai ke da iko, ni ba ni da shi, kai ne masani, ni ban san komai ba. Ni ban san komai ba na daga abin da yake ɓoye. Ya Ubangiji, in kana ganin wannan abu shi ya fi min addinina da rayuwata da ƙarshen lamarina, ka tabbatar min da shi, ka sauƙaƙe min, sannan ka yi min albarka a cikinsa. In kuwa kana ganin wannan abun sharri ne gare ni a addinina da rayuwata da ƙarshen al'amarina, ka juyar da shi daga gare ni, ni ma ka juyar da ni daga gare shi, ka ƙudurtar min da alkhairi, sannan ka tabbatar min da shi. Bukhari ne ya rawaici wannan. Na tabbata bambanci ya bayyana a fili ga ma'abota hankali da tunani.
Wannan karantarwa ta shugaba talikai Manzo sallallahu alaihi wasallam da tsirfe-tsirfe da shafi addini na wasu marubutan littattafakan don neman kuɗi da masu tsubbace-tsubbace. Ya ita wannan sallah, kamar yadda muka faɗa muku cewa mustahabbi ce kuma sunna ce, sannan za ka samu lada wajen yinta. Insha Allah za ka samu yardar Allah. Ku ci gaba da danna mana subscribing tare da danna ƙararrawar sanarwa ta yadda daga zarar mun saki wani sabon shirin zai isa gare ku. Muna godiya sosai.